Yawwa, na ce ba?
Na'am.
Da zan shiga cikin yin sayayya ko har zan fito in same ka saboda ka saka a lungu ba zan iya fitarwa ba.
Eh, ba problem, dama da matata don nazo. Ita ma tana shopping ne, to abubuwan da za ta siya da yawa.
Okay?
So ina ganin in dai ba dadewa zaki ba, zaki fito ma ki samu har in cire miki.
A ba daɗewa zan yi ba.
To ki fito, zan fitar miki.
To na gode.
Mata iyayenmu, mata iyayenmu. Hello, kaga, ka bar kuɗin kawai, ka bar sauran a ɗaya motar.
Na shiga uku, mota ta.
Hajiya, ya dai hajiya?
Dan Allah, bawan Allah, baka ga wani yanzu ya fita da mota ta ba?
To hajiya, in banda ke nan wajen mutane da yawa suna zuwa da mota sababbi su fita.
Na shiga uku.
To ki a jikin mota kika ba makullin?
Wallahi ba cikin mota na ba makullin ba, kaga. Ga makullin motar na?
To hajiya, wannan ba makullin mota a jikin makullin gida ne.
Wallahi siya sace mun.
Wa?
Wani bawan Allah ne yanzu da na bashi motar ya gyara mun fakin. Ga matar shi ta munafuka, wallahi ita ce.
Waccar?
Uku.
Ɗazun nan jiya ma Nadiya ta zo za ta je ta siyo nata.
Mace Nadiya? Nadiya baba?
Eh mana. Kin ga wata mahaukaciyar motar da ta zo da ita?
Sabuwa dan in gaya maki na ta siya mata.
Yar gidan Hajiya ke. Ai ni ko jirgi ka ce mun an siya mata ba zan yi mamaki. Kin san ni rabona da ita? Tun bikin Furaira rabona da ita.
Ni dai duba kayan ki ga sun haɗu.
Bari in duba.
Ƙawata, ya kika ga sun haɗu ko? Zo da sauran ki gani.
Ina zuwa, ba maganar haɗuwar ba ma kuka.
Dan Allah ya kara a tafan da in ta hau ɗinki. Ya dai? Lubuna, sun yi kyau ko?
Abin ne da mamaki. Yanzu kina nufin Suleiman ne ya kawo miki wa'annan kayayyakin?
Shi kawo mana aikin sa yana sona sosai.
Haka ne. Kuma shi ne ya siyo da hannunsa?
Eh to wannan ne ba sani wani abu ne?
A'a, babu komai kawai. To don Allah ki tambaye min ina ya siyo su.
Ba matsala, insha Allah zan tambaye shi. Wani abu ne?
Babu komai, kawai ki tambaye shi, idan ya faɗa miki ina ya siyo su, ni kuma zan faɗa miki abin da nake tunani.
To shi ke ne shaki suna ki anko. Halaka wata ya aka Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da gaske kike? Yanzu a motar na an sace ta? Galibu na mata zo za mu je mu siyo ankon. Za mu biyo. Yanzu kina gida? To shikenan.
Lafiya Halima, na ji kin yi maganar sata.
Motar Nadiya an sace ta.
Inna To.
Shekaran jiya jiyan nan daɗin ta ya siya mata, na gaya miki ta zo gidan da ita. An sace ta.
Garin nan ya lalace.
An sace. Anya ni dai ba zan saka a yi mun addu'a ba. Wannan biki na tun kafin a fara asara asara. Ina ga ankon nan fasawa za a yi.
Ba haka ba ne Halima. Babu ruwan bikinki da asarar da aka yi. Allah ne ya kawo kuma shi zai yi maganin abu. Yanzu ni ba gashi baba ya bani kuɗin ba. Ke ma ita ma kuma Allah ita ma zai kawo mata mafita. Ki daina irin wannan magana.
Shekaran jiya jiya ta zo da mota. Inna lillahi. Amma dai wannan abu min daɗi ba. Allah ya tsine wannan ɓarawon, wallahi ya ɓata mana biki.
Ai ke dai bari kawai. Ina ta murna zan yi biki da sabuwar mota. Yan sai dai ne da tsohuwar motar Hajiya.
Amma fa baki da mutunci Nadiya. Kina nufin ki ce mota Hajiya ce tsohuwa, ai da kyanta.
Ai da baki ga tawa ba ne shi sa kike magana mota Hajiya da kyanta.
Ke dai bari, ni ma fa haka aka yi min. Daga tayata ta sace, ni ma aka ɗauke min ankona. Amma nawa na fulani akan naki.
Ai baki san wani abu ba. Renin hankalin da ya duk ya ɓata min rai.
Ai ni ma babu abin da yake ɓata min rai irin rainin hankali. Wallahi da za a ce zan ga mutumin nan ina driving, da na banke shege kowa ma ya huta.
Ke ina. Yanzu sai ki kaɗa mutum? Ke kuɗin akuya ba zan iya kaɗewa a titi ba. Amma har ki ci zaki buge mutum?
Ai rainin hankali ne a rayuwata, ba na so.
Ai dama akwai ɗacin rai. Amma ni kuma ko da yanzu da na gan shi, ni ba ruwana da shi, illa kawai karɓi mota ta ya ƙara gaba.
Ca, ai ni babu abin da zai hana kai shi prison.
Ke ƙawata, me ya zafi haka sai ka ce yaƙi?
Ai ni ba na son rainin hankali ne a rayuwata.
To ni dai yanzu duk ku tsaya. Ya magana shirye-shiryen dina ne?
Eh to sai gobe idan mun dawo sai mu zauna mu tsara yadda za a yi.
Na ji kuna ta magana, wai ina za ku nema?
Zan raka shi ƙauyen su rabon aifi.
Ke ya makale mata. Ƙauyen ma sai kin bi shi?
To aikin sa yana suna sosai, shi ya ce na raka shi.
Allah.
Maraba. Maraba. Na gajiya. Lafiya kalau. Ya gida. Ban waye da kai ba.
Suleiman ne dan gidan mai goro.
Suleiman? Oh, dan Suleiman.
Na'am.
Kai jama'a. Kana binne abinka?
Wallahi ni ne ina binne.
Kana lafiya?
Lafiya lau baba, mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Eh, dama na zo ne in kawo matar da zan aura.
To,
Eh, bismillah. To ki gaida baba.
To, gaskiya. A'a, daga can kuka zo da ita. To kuma ai ba ta kyan Hausa ko?
Bahaushiya ce.
Bahaushiya. To. Sannu, sannu ya ta na gajiya, lafiya kan lafiya. Sannu kin ji? Allah shi albarka. Ikon Allah.
Ya abokin nawa?
Bari, bari su nema. Abokin ka banda bacci ba abin da yake. Ba tsina na kawai. Yana na azumi. To me zai? Kai kana can cikin birni abinka. Wallahi.
To dama mun na ce na ganka ne sai na ce bari mu tsaya mu gaida kai.
Gaskiya.
Eh, a ga mi cewa na zo.
To, insha Allah.
Da ko daga bayani da shi ma haɗu.
Yau mutumin da idan ya shiga ɗaki ya kwanta ba zai tashi ba, ba zai je ko ina ba sai ya hamma ba abin da yake sai
Ga wannan.
Kai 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 haba.
Baba ba komai, ai ni ɗanka ne.
Ye?
Eh, gashi.
To madalla.
Eh, za mu karasa gida.
To na gode. To, Allah shi maki albarka. Sani ƴata, sani ƴata. Ikon Allah. Kai. Tabawa. Na zaki haka?
Gidanmu. Gidanmu za ni.
Na kai baki.
Ba komai, ba abin da aka yi. Ni dai ba zan iya zama da ɓarawo ba. Kai wato koma a jikinka ko? Dariya ma kake yi.
Dariya zan yi mana. Ai dariya kika bani. Haba Tabawa. Kalma ɗaya na cikin faɗa kice ɓarawo. Wai shin ke idan ki bai gani ne ki haɗo abubuwa gashi na iri iri? Kowa ma ba in kai kace zaki tace waye shi. Tun daga kan masu satan fahimta ne ba abu kai ba kai kaiyo ba. Kawai ka ɗora ka ce kai ne. Ka sata ba sata ba ne? Ko ba haka ake ba ne? Duk muna kallon mutane. Masu satan kaji a gari fa. Awakai. Duk ba za ki ba ki hango ba. Eh? Duk abubuwan da ake ta yi ne kai hatta masu soyayya ƙarya. Ka je ka zunduma yariya a cikin soyayya. Ka ɗauke ka sace mata zuciyarta. Da hankalin da duk wani abu ta je ta faɗa da iyayenta. Me wannan? Ko duk ba shi ba cikin lissafi. Kawai kika gama sai ki duba ni. Kuma kin san wannan abu wannan sana'a da gani har ɗanki da kika haifa. Kuma sau dubu abin da aka ban taɓa jin tsire a waje ba. Duk abin da sai na zo da shi wurinki. Sai da kika ƙoshi kika tun sannan za ki ga mana wani magana wani rawo rawo ma. Kai za ka kewa Qur'ani ba za ki kai ba.
Malam, ni ba abin da zan ce ma ana.
To.
Sai dai in ce Ubangiji Allah ya shirye ka. Kuma ni na gode Allah tunda ni ba ɓarauniya ba ce.
Ke ba ɓarauniya ba, sai dai duk abin da aka samu da ke ake ci, ko?
Ehe.
Ki wa kanki kya balle ni ki dawo. Ki wa kanki rubin asiri ki kamo hanya ki taho. Ki rufa kanki asiri ki kamo hanya ki taho. Ki dawo a ci da ke. Ayo Allah. Kin kama kin tafi. Kin wa kanki billahi ladi kin wa kanki sagegeduwa. Allah hore za ki kallo. Ba ga sanin ma a jibge kuɗin? Samo yarinya karama mai ɗan karen kwaɗayi ta dafa haka nan ta ci mai zama mu da ni da ita haka. Yau yanzu ba shekaru ake duba ba, kuɗi zan dinga dumbuzawa ina bayarwa. Ba dole in kasa ko ni yaro ba. Kin zo kin kakkane kin tsatsare ni kin abin nan har kakai dai gashi nan.
Kin gani?
Kai, amma gaskiya yayi kyau. Ka ji har wani ƙanshi yake yi?
A kin ga da kanshin sa yazo ba tarare na sa mai ba.
Gaskiya yayi kyau sosai. Yau dama ina so in maka wata tambaya tuntuni sai na manta.
Wace tambaya kenan?
Wannan kayan da ka kawo min har na ce zan fitar da su a matsayin anko?
Eh.
Kai ka siyo da kanka ko wani ka aika ya siyo ma?
Ke ko irin wannan tambayar da kike min sai ka ce yar jarida ko kin zama yar jarida ne ban sani ba. Ko ba su yi miki ba ne kike tambaya?
Haba dai, aikin su ne ma yasa na tambaye ka.
Ki san wani abokin nawa ai. Wannan tike wanda ke ce miki mata nan?
Eh, na tuna shi.
To mahaifinsa ne kawo min nasi.
Baban shi kuma. Wannan tsohon yana zaune a ƙauye, ta ina ya iya zaɓo wa'innan kayan?
Ba shi ya zaɓo da kanshi ba. Tsoho a ƙauye na zai iya zaɓo wannan kayan. Abokin nawa ne ya shi kayan ya kai mai.
Kuma ya siyo mishi kayan mata?
Eh to na jin ko mahaifiyarsa ya siyo wa.
Ya siyo mahaifiyar kuma baban ya ɗauka ya kawo maka ka siya tana kallo?
To wannan ne ma gaskiya ni ma dai ban sani ba. Domin gaskiya ban yi bincike a kai ba. Ni ban ma taɓa la'akari da hakan ba sai yanzu da kika faɗa.
To shikenan, yanzu bari in shiga gida in sanar ma gida sai ka kai ni gidan Sulbuna ko?
To shikenan ba da.
A wurin abokin mahaifin shi ya siya, kuma shi ma ɗan shi ne ya kawo masa, shi kuma ya ga ba zai iya amfani da kayan mata ba sai ya kawo mishi ya siya.
Yanzu kina nufin kayan nan daga hannun abokin mijinki suka fito?
Haka ne.
A gaskiya Halima akwai matsala.
Ba sai kin faɗa ba na sani. Abin da kike so ki ce kayan ki ne da aka sace ko?
Ya aka yi kika gane da wuri haka?
Ai irin tambayar da kika dinga yi min rannan na gano ki kawai da ƙyale ki na yi. Sai dai idan kuma aka sai aka samu, kin san kaya da yawa ba a yi su da mutum ɗaya ba.
Akasi kuma. Idan aka samu leshi ya zama iri ɗaya, kuma ai sai a samu atamfa ya zama da bambanci. Amma fa komai da komai yadda na siya haka na ga an kawo miki.
Yanzu ya zami kenan?
Ni duk ba wannan ba. Yanzu ya za a yi kawai mu gan shi.
Ai kuwa gaskiya in har ya tabbata shine to bai kyauta ba.
Ke ba wani fa shi ne yanzu kawai ki gaya min yadda za a yi mu gan shi.
Ki sa ranki a inuwa zai zo. Dan na ji yayi wa Suleiman alƙawari shi zai kai ni a motarsa. To wannan ma shi yasa nake shakku ko shi ne. Saboda ya kin gaya min cewa shi ne wanda ya sace miki goge-gogen motoci yake.
Mota kika ce? Kina nufin wannan har mota yake da shi?
Haɗaɗɗiya ma kuwa sabuwa don wallahi na ma ji daɗi da ya ce shi zai kai ni.
To, gaskiya dai ina tunanin watakila ko akasi aka samu. Domin gaskiya wannan ni fa a tsimma na gan shi.
To mu jira mu gani ƙawata, tunda da shi zai ɗauke ni. Abin da ni da ke da Nadiya za mu shiga bayan motarsa?
Mm, haka ne dama ake. Ƙawayen amarya guda biyu a baya sannan kuma tsohuwa ita kuma tana gaba.
To yanzu mu bar abin iya mu kar mu fita gaban Suleiman ke ta da magana.
Eh gaskiya ne. Kuma haka ne tunda har yanzu ba mu tabbatar ko shi ne ko ba shi ba ne ba.
Kyan mace kenan. Kina lafiya?
Lafiya sani dai baba.
Yawa sannu. Eh baba. Ke dai kike sannu dai. Eh baba fa ki duba. Kaɗai da kyau mana ai akwai shauran ƙuruciya ai.
To a haka in?
Eh ƙwarai kuwa.
To baba ba ka gani?
A'a ba kai kin gani. Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gari yanzu ke wannan ina ki tsaya tsaya. Tsaya bai wa Allah muna magana kuma haba. Haba. Kwantar da hankali kin ga kin mun haɗa ke to kin dace.
Baba ni fa matan aure ce.
Oh. Oh, tsaya mana magana kuma zai ne me idan ban ke haba baiwa Allah, haba baiwa Allah.
In fa kika saurari ɗaukar ruwa da fakin daina yin shi fa. To yanzu ba haka nake son ji ba.
Zan iya ɗaga.
Yanzu ki san mun ruwa isha tuku.
Ka ganin tafiya ta zan yi. To baba, in ma zan baka ruwa, da me zan baka ruwa? Ba kwano a nan.
Sai ya zan yi kike haukanki, shi yasa in ce ke nan sa'a ba wanda ke. Haba da Allah Haba.
Na karɓa?
Ki karɓa, sai mutane sun karɓa sun zo sun tada mu.
Baba, ai wannan yana da yawa.
To sai ya za mu yi da ke?
To shikenan, gidanmu ba shi da nisa daga nan.
Daga ina yake?
Babu nisa, babu nisa sosai, ta can ne.
Wanne gida?
In ka bi nan sosai ka miƙe ka bi ta can ka je ta gurin gefen bishiyan can sai kai ta yamma.
Kin ga duk wannan ba zai mana ba. Tafi in biyo ki a baya a sannu a sannu.
Eh,
Da rinka ina dan min gefe gefe eh.
Haka za a yi, idan na gaba sai ka biyo ni.
Yawwa, mu je mu je mu je mu je kan su.
Wancan tsohon da yake tsaya ƙofar gida ɗan uwanki ne? Wa za ki kai ruwa?
Yawwa, gwara ma da ka zo. Tun ɗazu yake ta bina, tun ina gindin rijiya. Ya ce in ba shi ruwa in sha. Na gaya mishi ni matan aure ce, amma bai fasa bin na ba. Shi ne biyo ni har ƙofar gida ya
Kamar ya kire sai da zaki da shi.
Na rantse maka da Allah na ce mishi ni matan aure ne, ka je ma ka tambaye shi zai gaya maka gaskiya.
Sai kin ba shi ruwa. Wannan. Ba ruwa!
Ai, an yi babban dan aiki. Kai ta aiko? Ana ka kawo wuce tun da ka shiga gida ba kai magana, na so in cire kai sannan ga ba kai magana kana wani sauri. Na ce to da aka yi ko dan uwanta ne ko wani abin nan ya mai gidan naku. Ta nake wani abu ne nata ne kawai.
Ƙarasa mana.
Kamar
Ko mijinta ko?
Mijinta. Ka tafi da Allah mijinta wa. Kai kaman kai isa kace za ka aure wannan a ci da bai ne ba kan yaro ba. Ita nake jira nan wurin kaji. Eh. Da Allah. Kaman bayani.
Kuma kike a nan?
Maganin tsare kai na ke binne mana.
Hajja ka biyar ya baki? Na san arina dama ai ba a kwarto guda ɗaya. Matsa na ce! Ki karɓa mana! Jaka ɗaya ne. Ki shiga ɗaki ki haɗa kayan ki na sake ki. Na ce ki zaki haɗa kayan ki na sake ki.
Allah ka rufa min asiri ka. Wallahi ba abin da na yi.
Na ce ki tafi ki haɗa kayan ki.
Wallahi ba abin da na yi. Da Allah ka haƙuri.
Na ga miki haɗa kayan ki ko?
Ki ta shiryawa, ki ta shiryawa. Shirin ya isa haka. Tun ɗazu kike shirya, kina ta shiryawa, ya isa shirin haka. Ke ko kin shirya ko baki shirya ba haka za mu kwashe kin.
A'a, a'a. Ha ba Lubna. Wai ke me haka sai ki bar amarya ta kintsa. Lokaci bai kusa kuɗi kuma gashi bata gama kintsawa ba.
Ni ba na gaji da kwalliyar nan, ya isa haka. Ai ta yi kyau. A'a.
A'a, a'a.
Ta fa yi kyau, ba dai kyau ake nema ba.
Rabu da ita Nadiya, ai ita Lubuna in dai bata takura mutum ba ba ta jin daɗi. Haba da Allah.
Za mu yi gulma.
To ya kuke so ai?
A'a. Idan mutum zai gulma ai guri ake bashi. Ko baki gane ba.
To shikenan na gane. Kwa dai kwa gama dole ku same ni a cikin gaya me ku tattauna kai.
Yaushe abokin gidan naki zai zo?
Ke ma dai duk kin cika garaje.
Ki kwantar da hankalinki, bai ke ci na baka na zuba. Abokin ango ne fa babba, kuma kin san dole halarci gurin nan.
Zai zo. Ni dai na gaji da jira Halima.
Oh my God.
To magulmata, kun fito nan kuna gulma. Ku fito fili mana ku faɗa kowa yana ji.
To. Ni dai jira nake.
Yanzu nan za ki gan shi ya zuba don ɓata lokaci.
A jira shi.
Gaskiya akwai matsala.
Me ya faru?
Ki ga duk yau mu ki ga dan motan da mutanen nan suka kawo?
To me? In ba su kawo mota ba za mu ba da amaryar ba.
Ya kamata a duba.
Halo, ranka ya daɗe. Eh, bai samu zuwa ba amma ya bani motar. Ha, ƙauye ya je ne, ya ce mu ya je ƙauye. Eh, amma dai ga motoci na har kusan guda uku zuwa huɗu a ƙofar gidan amarya. Eh, ba matsala ba ne ba. Eh, insha Allah babu matsala. Eh, ƙauye ya wuce, ƙauye ya wuce. Madalla, madalla. Sai ka ji ni. Ya, masha Allah.
Me wai?
In dai ido na ba gizo yake ba. Ina hoton mota da kika nuna min? Wallahi motan ne sak, amma fa zargi nake yi.
Da gaske?
Da gaske nake yi.
To zo mu je mu duba.
Aisha!
Aisha!
Sannu malam.
Ya sani na gajiya.
Dan Allah ina mai motar nan?
A wannan mota ta wace ta ce.
Gaskiya dai ta yi kyau. To amma fa idan an tashi kai amarya muna wannan mota.
A ba matsala, ba matsala, ba matsala. Ai kina gaban mota. Saboda kishin amarya da muke ma kika ga tuntuni a jikin motar nan.
To shikenan, bara mu fito.
So amma kar ki da je ki shirya ku fito.
Yanzu kun san abin da za a yi? Aisha, ki je ki kira min wannan direban na waje. Idan ya ce in ji waye, ki ce in ji ni.
Malam. An ce wai ka.
Wace take ne malam?
In ji amarya.
Okay. To sun wannan. Eh geni dai kasuwa wallahi. Na'am. Lafiya? Me ke faruwa?
Sai kuma bayani ai.
Wancan mota ta waje. A ina ka same ta?
Turo ni aka yi zuwan ɗau amarya.
Ke?
Wato a taƙaice aiki na aka yi, aiko ni aka yi dan ɗau amarya in je in kai mai da musu.
Ƙarya kake yi. Kuma idan kana son mu yi maka afuwa, sai dai a gaban mu ka kira mutumin mun ji wane ne, kuma sai ka kira shi ya zo nan.
A'udhu billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi alayhi.
Baya shiga kenan ko?
Wallahi a kashe take.
Ba wani nan, ka rufe mana baki kawai.
Billahi allazi da kwaran kwatsa ban taba sata ba. Dan aike ne ni.
Dan Allah dakata, rufe mana baki. Bara in kira babana tukun in ji me zai ce.
To, kira shi.
Ku je ku yi ta sata motar mutane kuna yawo da shi kana wani cewa wani motar.
Dakata, ni fa ba ɓarawo ba ne, dan aike ne.
Kalalar.
Ya.
Salamu alaikum Abba. Eh wallahi, wannan motar tawa da aka sace ne yanzu na ganta a gidan biki. Wallahi Abba, wani barawo ne ya zo da ita.
A'a, wallahi ba ɓarawo ba ne.
Ka rufe mana baki fa.
A jaji ni ba na sata, wallahi ba na sata. Satan me zan yi? Akan me?
Kama ka ɓarawo dumu dumu.
Satan mota. To yanzu dai babana zai turo 'yan sana su kama ku tunda ko dawa barayi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Oh!
Shi ya fi sauƙi wallahi.
Wallahi ni ba ɓarawo ba ne.
To za ka yi bayani in ka je.
A'a, Hajjaju, tsaya, tsaya taimakan.
Sai ka fito da ɓarawo a mota.
Wayo Allah, wallahi ba ɓarawo ba ne.
Barawo, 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 barawo.
Wayo Allah, guda ka guda ka.
Ga ɗan